Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ahmad bin wayar ya yi da kallo jin da gaske take, kashe wayar ta yi. Murmushi ya yi ya gyara kwanciyar shi. Ya ma rasa ta yaya zai shawo kanta cikin sauƙi haka. Shi kanshi ya san bai iya wata soyayya ba, ta yaya zai yi ƙoƙarin janyo ta a jiki har ya dasa mata zazzafar soyayyarsa. Rungume fulo ya yi yana sakin wani tsadadden murmushi. Shi fa tun da ya furta mata kalmar so, ya samu sukuni a cikin zuciyarsa. Ko ba komai ta san da zaman shi a cikin zuciyarta. Kiran Safwan ne ya shigo wayarsa, murmushi yana faɗin abokin takarata kenan. Ɗaukar wayar ya yi, ya ce abokina ya ne? Safwan ne ya ce jibi ake saka ran za a tura su Baffa kotu. Za ka shigo ne? Lumshe ido Ahmad ya yi, shi kanshi yana so ya zo ya ga gimbiyar tasa amma ina ba zai iya zuwa ba saboda wani dalili nashi. Cikin sanyin muryarsa ya ce abokina ba zan samu damar zuwa ba saboda ayyuka sun min ca a nan. Ba komai, ai da ni da kai duk ɗaya ne, duk yadda kuka yi ka faɗa min kawai. Don gaskiya zan kwana 2 ban shigo Kano ba. Safwan ya ce ban so hakan ba amma babu komai. Ai kana ƙoƙari ma. Insha Allahu duk abin da ya wakana zan sanar da kai. Godiya Ahmad ya yi tare da kashe wayar ya saka ta kan stool tare da lumshe kyawawan idanuwansa. Binafa tana tsaye kan Safwan ta ce, ya Safwan, kallonta ya ce na'am, ba bacci na ji kin ce za ki yi ba. Ɗaga kanta dai ta ce i, amma na kasa saboda na ga kamar ranka ya ɓaci. Murmushi ya nuna mata kujera alamun ta zauna, ba musu ta zauna tana kallon shi da fararen idanunta. Cikin sanyin murya ya ce ni ko kaɗan ban yi fushi da ke ba Binafa. Kawai na ga kamar ba kya buƙata ta ne a lokacin shi ya sa kika ce kina jin bacci. Ko kuma wani abu ne ya faru ban sani ba. Sai dai na gan ki da Maryam hankalina sam bai kwanta da hakan ba. Saboda na san wace ce Maryam. Za ta iya samo hanyar da za ta ruguza mana farin cikinmu saboda wani baƙin halinta da take ɗawainiya da shi. Ni dai ina neman alfarma kar ki sake ki sakar wa Maryam fuska. Gyaɗa kanta ta yi tana mamakin abin da ya faɗa mata. Kamar ya san ta ce wani abu a kan shi. Murmushi ta yi mai ta ce bari na je gun Momi na ga kiranta da zan zo wajenka. Kallonta ya yi cikin so da ƙauna ya ce ki kular min da kanki sai kin dawo. Murmushi ta yi masa ta tashi cikin nutsuwa ta nufi fat ɗin Hajiya Hauwa. Da sallama a bakinta ta shiga ta ganta tana kan kujera two-seater tana gyara farcenta. Gaishe da ita ta yi kasancewar babu wani sabo a tsakaninsu. Ya sa ta zama can nesa da Hajiya Hauwa ɗin. Ta ce Momi na ga kiranki ɗazun ina tare da ya Safwan ne lokacin. Murmushi ta mata ta ce ƙaraso mana daughter na. Murmushi ita ma ta tashi ta zo ta zauna a kan kujerar da take. Hajiya Hauwa kallonta ta yi ta ce daughter, ɗazun na gan ki da matar yayanki Sultan. Na san ta farin sani. Don Allah ki kiyaye ta saboda ko kaɗan Maryam ba ta da hali. Za ta iya shirya miki komai domin ki afka ciki, ki yi taka tsantsan da ita. Abin ya ɗaure wa Binafa kai matuƙa, ganin yanzun Safwan ya mata maganar da shi ma. Kallon Momi ta ce please Momi, wani hali ne da Anty Maryam har hakan? Murmushi ta ce idan kika nutsu za ki ga halin nata nan ba da daɗewa ba. Murmushi kawai Binafa ta yi. Tana nazarin maganganun Safwan da kuma Momi, to tabbas antinta Maryam ba ta da hali ko kaɗan. Hajiya Hauwa ce ta katse mata tunaninta na cewar dadinki ya fara yi miki cuku-cukun zuwa makaranta da ya dace wai a abroad za ki yi karatu. Na ce ya bar ki a nan sai kin fi fahimta. Sosai Binafa ta ji daɗin komawarta makaranta, dama ita abin na damunta. Cikin farin ciki ta ce kai gaskiya na ji daɗi matuƙa. Sai dai Momi ina ne abroad? Murmushi Hajiya Hauwa ta ce ƙasar waje nake nufi, in kina son ki yi a can ɗin ba matsala sai ki faɗa min na sanar da shi da wuri. Kunya ta ji sosai da ta faɗa mata abroad ƙasar waje yake nufi. Rufe idanunta ta yi tana dariyar jin daɗi kaɗan-kaɗan ta ce Momi zan yi shawara. In na yanke shawarar zan faɗa miki.
Ta ƙarashe faɗa tana faɗaɗa murmushinta har sai da dimples ɗinta suka lotsa. Tashi ta yi ta fita, yayin da Hajiya Hauwa ta bi bayanta tana kallon ta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Binafa ba ta tsaya a ko'ina ba sai wajen Safwan. Tunda Safwan ya ganta ya tabbatar da tana cikin farin ciki. Kallonta ya yi shi ma fuskar tasa ɗauke da murmushi ya ce, "Me ya faru haka? Na ganki cikin farin ciki." Murmushi ita ma dai ta ce, "Daddy ne ya ce in zaɓa a tsakanin Najeriya ko ƙasashen waje. A ina nake son na yi karatu shi ne na ce bari na zo na tambaye ka." Murmushi shi ma ya yi ya ce, "Wato Daddy ya yi min wayo kenan. Yanzun dai ki zaɓa ko da BUK ne na nan garin kenan, ga ni ga ki abin sai ya fi armashi. Amma kika yi nisa ai za ki cutar da zuciyoyinmu ne." Murmushi dai ta ce, "Ni ma haka na gani shi ya sa na ce bari na zo wajenka don kai kaɗai ne za ka ba mu solution." Murmushi ya ce, "Allah ya ba da sa'a ya taimaka ya sa kina shiga ki fara fitowa da first class." Yanayinta ne ya canza ta ce, "Ka san fa ko JS3 fa ban yi ba. Ni dai Allah ya taimake ni." Shi ma fuskarsa ta canza ya ce, "Kar ki damu ai muna tare." Gyaɗa kanta ta yi ta ce, "Haka ne." Ranar Litinin. A yau ne ake zaman kotu da Baffa da su Binafa yayin da kotu ta cika maƙil. Abin fa ba a magana. A ciki kuwa su Alhaji Aminu, Alhaji Mansur, Professor Sunusi da wasu mutane da dama. Baffa yana tsaye shi da Inno yayin da jami'an tsaro suka tsare su. Duk wasu hujjoji an kammala su hatta malamin da yake wa su Baffa aiki sai da aka cafko. Hatta malamin da yake wa su Baffa aiki sai da aka cafko shi domin shi ma ba da shaidar. Kotu ta yi tsit babu abin da kake ji sai ƙarar fanka da AC. Alƙali ne ya buƙaci ganin Binafa a kan ta fito ana so a yi mata wasu tambayoyi. Binafa wuri-wuri ta da idanu tana kallon Safwan. Ta kasa ko da motsi, tsoro fal cikin ranta. Tashi ya zo wajenta cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Taso mu tafi, ki kwantar da hankalinki. Duk abin da kika sani game da Baffa da Inno ki faɗa kar ki ɓoye komai. Har aure-auren da kika yi ki faɗa ma alƙali domin ba ya son ƙarya. Sannan da zarar kin yi zai gane hakan." Gyaɗa mishi kai ta yayin da ruwan hawaye suka ciko mata daga idanuwa, alamu ya yi mata da kar ta yi kuka. Kallon Hajiya Hauwa ta ita ma ta yi mata alama da ta tashi ta tafi sannan ta kalli Alhaji Modibbo. Shi ma murmushi ya mata. Sai ta ji wani ƙwarin gwiwa ya zo mata ta tashi ta nufi cikin nutsuwa ta isa inda aka buƙata da ta tsaya. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Ya mai girma mai shari'a ga ni." Ta faɗa tana sadda kanta ƙasa. Kallonta alƙali ya ce, "Za ki iya faɗa mana sunanki sannan menene dangantakarki da su Baffa?" Kallon Baffa ta ga ita yake kallo. Wani irin kallo yake jifanta da shi wanda ba za ta iya fassara wane irin kallo yake mata haka ba. Cikin dakiya ta ce, "Ya mai girma mai shari'a sunana Fatima Modibbo wacce aka fi sani da Binafa. Dangantakar da ke tsakanina da su shi ne sun riƙe ni tun ina jaririya a matsayin 'yar da suka haifa ba tare da na sani ba. Sannan tun ina 'yar shekara 10 na fara aure-aure. Abin har ya kasance na fara aure kan aure tare da damfarar mazajen da nake aura. Abin yana matuƙar damuna sai dai na rasa yadda zan yi wa lamarin. Shi ya sa na fawwala wa Allah lamarin. A haka har muka zo garin Kano bincike ya bincike a kan ba su ne suka haife ni ba sace ni suka yi. Har suka buɗe bakunansu da cewar duk abubuwan da nake yi ba a cikin hayyacina nake yin sa ba. Suna da malamin da yake musu aiki a kaina don ya rufe min baki. Amma wannan shi ne abin da na ji ya mai girma mai shari'a. Babu abin da kake ji a kotun sai hayaniyar mutanen wajen. Sai da alƙali ya tsawatar sannan kowa ya shiru. Alƙali kallon Baffa ya ce, "Shin abin da ta faɗa gaskiya ne?" Baffa cewa ya yi, "Haka ne mai shari'a. Sai dai ban faɗa mata maganar sonta da ƙaunarta da nake yi ba." Ba tare da ya ƙarasa ba alƙali ya daka mishi tsawa a kan ya yi mishi shiru. Kallon Inno ya yi ita ma ya ce, "Kina da ja da abin da aka faɗa?" Kanta a ƙasa tana tsiyayar da hawaye ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ba ni da abin da zan ce sai dai ina zargin Baffa ni ma kamar ya min asiri don ni ma ba a son raina muke barin Binafa tana aikata hakan ba sai dai babu abin da zan yi." Murmushi kawai malamin da yake musu aiki ya yi jin abin da Inno ta ce. Alƙali kallon malamin ya yi ya ce, "Shin Baffa ya taɓa baka aiki a kan Inno kuwa? Malamin ya ce tabbas ya taɓa bani aiki. Aikin shi ne a kan kuɗi ne da Binafa ta samo suka fara rigima a kan kuɗin. Shi ne ya zo ya ce min na rufe mata baki a kan duk abin da ya bata ta amsa. Bayan nan kuma bai ƙara saka ni wani aikin ba domin duk abin da suke saka ni na yi tare suke zuwa ko su yi min aike. Tabbas ban da ja da abin da Binafa ta ce, ya mai shari'a. Sai da alƙali ya gama rubuce-rubucensa sannan ya ɗago ya ce duba da yadda shari'ar nan bata ba mu wuya ba. Wadda ake zargi sun amsa laifinsu sun ce su ne. Kotu za ta yi musu sassauci a kan wannan gaskiyar lamarin da suka faɗa. Sannan kotu ta wanke Binafa daga zargin da ake mata na damfara domin ta yi hakan ne a gushewar hankali, kuma kotu za ta ba ta zaɓi a kan mazajen da ta aura in tana son ɗaya daga cikinsu. Za ta iya zaɓar ɗaya sai a gyara aurensu. Idan kuma babu wanda ya mata a cikinsu, to kotu ta sallami Binafa, babu auren kowa a kanta. Sannan babu wanda zai ƙara yin challenging a kanta domin kwamishinan 'yan sanda ya karɓe kuɗin da Binafa ta yi damfara da su. Ya maida wa mutanen da kuɗinsu, don haka kotu ta wanke Binafa a kan zargin da ake mata. Binafa murmushi ta yi tana hamdala a cikin ranta. Alƙali gyara zaman shi yana duban su Baffa ya ce kotu ta yanke muku hukunci na zaman gidan yari na tsawon shekara 15 tare da aiki mai tsanani. Aure kan aure kuma da kuka sa yarinya ta yi wannan ku da Allahnku, kamata ya yi ku je ku yi ta neman gafarar Allah. Alƙali kallon jama'ar wajen ya yi ya ce a nan muka kawo ƙarshen shari'ar Binafa Modibo da Baffa, Inno da kuma malaminsu. Idan su Baffa ba su gamsu da hukuncin da aka yi musu ba, za su iya ɗaukaka ƙara. Ɗaukar ‘yar gudumarsa ya yi aka ce kotu. Kowa watsewa ya yi ana maganganu ƙasa-ƙasa. Baffa kallon Binafa ya ranshi a matuƙar ɓace ya ce Binta, dama kin ba su kuɗi shi ne saboda munafurci ba ki faɗa mana ba, kika munafunci Baffa ko? Za ki sani wallahi ki tsumayi dawowata. Ajiye son da nake miki zan yi na miki horo mai tsananin gaske. Yana faɗa security na angaza shi suna tafiya. Binafa kuka ta fashe da shi saboda ganin irin abin da ake musu. A haka su Momi suka zo suka ja ta suka fita da ita daga cikin ɗakin shari'ar suka nufi motarsu. Ganin Alhaji Aminu suka yi da Professor Sunusi sai wani dukar da kai suke. Alhaji Mansur kuwa tuni ya kama kanshi ya tada mota ya tafi Kaduna domin bai da buƙatar Binafa a tattare da shi. Dama auren jari ya so yi da ita amma tun da haka ya faru ba zai ma kanshi iska ya yi tafiyar bari ya baza ma kanshi iska ya yi tafiyarsa. Momi kallon Alhaji Aminu ta wanda aƙalla zai yi sa'an Alhaji Lukman. Gaishe da su suka fara yi suna faɗin ba su ji zaɓin Binafar ba. A take a wajen Binafa ta dakatar da su ta hanyar cewa ni ban da lokacin yin aure a yanzu, karatun shine abu mafi mahimmanci a rayuwata. Don haka ku yi haƙuri ku je ku nemi wata. Bata jira amsar su ba ta buɗe mota ta shigewar ta, ranta gabaki ɗaya a jagule yake. Momi ce ta kalle su fuskar ta shimfiɗe da murmushi ta ce kun ji abin da ta ce. Allah ya huce gajiya, a gaida iyali. Ita ma shiga motar ta ta tayar suka tafi ita da Binafa domin su Alhaji Modibo za su yi wani abu a kotun game da Binafa. Momi ko gama fakin ba ta yi ba Binafa ta fito tana zubta hawaye, tana shiga falo ta ji wani irin sassanyen turare wanda ya ratsa gabaki ɗaya ilahirin jikinta. Lumshe ido kawai Binafa ta yi tana sauke wata irin ajiyar zuciya tana buɗe idanunta suka sauka a kan na Ahmad. Hannunsa riƙe da kofi yana shan ruwa. Wani irin shu'umin murmushi ya jefe ta da shi tare da lumshe idanunsa. Ita ma bata san lokacin da ta jefe shi da wani irin murmushi ba. Jin motsi a bayanta ya sa ta saurin janye idanunta daga na Ahmad. Tana gyara murya, waigowa ta yi ta ga Momi. Matsawa gefe ta ta wuce ta ce Momi, ya Ahmad ne ya zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.